Kwanan nan malam, alhamdulillahi, manya-manyan furososhinmu guda biyu sun yi kai komo ga wata ƙadiyya game da lamura na hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayinsu na matakai-matakai. To gashi su biyun kusan na ji jawabin na Sheikh Professor Sani Rijiyar Lemu, kuma shi ma na ji na Professor Imam
Ahmad Makari.
Ahmad Makari, shi ma na ji nashi, don ina ta jin kai komansu. Wani abin sha'awa, na ji daidai gabar da Sheikh Imam Makari yake cewa yana so shi ya yi magana domin ya lura da kamar bayanan a kansa ake yin su. To zai yi magana wanda kusan magana shi ta ɗauki magana ire-iren ku ɗalibansu. Amma abin ban mamaki, na ga kun fara tsoma baki daga ɓangaren ku, haka nan daga ɓangaren Izala. To shi da na ce to bari in nemo ka, me yasa ne idan manyan malaman nan suna kai komo ba za ku ba su su? Domin shi Professor Isa Ali Pantami abin da ya ce, wannan tattaunawa tasu tana ƙara wa al'umma ilimi ne, domin kowane su dole zai tsunduma wurin nemo bayanai wanda mafi yawa wasu ba su idrakin bayanan da za su kawo ba. Amma idan a kwantar da hankali a ƙaru, sai kuma a koma kowa ya ja gefe, ya ja ɓangaranci. Wannan issue na ɓangarancin nan ne muke magana. Wani ina so amini na Imam Munir Adamu Koza, lalle wannan saƙo na san za ka gani, da kuma shi ma babban amini na guda daga Bauchi mai masaukin baki, dirin na zo Bauchi shi ne mai masaukin baki na, Imam Junaid Abubakar, sai kuma shi kansa Abul Fatihi ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, amma na san zai gani. Sai Malam Nasir Adam ko?
Ado Musa.
A yau wa Malam Nasir Ado Musa, shi ma ɗin ba mu haɗu kai tsaye ba, amma na san dai dukkan zukatanmu suna tare da juna. Bashir Bello a Salafi, da zai kai ma na ga naka kana cewa kana mayar da raddi ga Professor Makari bayan sun ce ku bari lamarin su ne, me ya kai ku shiga?
Gaskiya ne.
Me ya kai ku shiga malam?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina gaisuwa ga babban malami shi Malam Abubakar Goron na Maye da wannan babban goron gayyata da ya bani don mu zo mu tattauna akan wannan kadiya mai muhimmanci kuma kadiya wacce za ta amfani al'umma. To alhamdulillahi, a wannan kadiya da take faruwa tsakanin babban malami shi Professor Ibrahim Makari da kuma babban malami Professor Sani Rijiyar Lemu, kadiya ce da daddiya. Gaskiya shi Malam Abubakar na Maye, Goron na Maye, mun daɗe da abin ya daɗe da faruwa, amma da mun yi gum mun yi shiru, saboda idan zaki yana faɗa da zaki, to su kuraye da dila ya kamata su koma gefe su sa idanu, ko kuma in zaki yana faɗa da giwa. To kadiyar ta daɗe. Farkon kadiyar ai Profesa Ibrahim Makari shine ya fara yin magana akan cewa ba fa dukkanin hadisin da aka ce sahihi ba ne ba dole ya zama maganan Annabi ba ne wasallam.
sallallahu alaihi
Kamun a zo magana akan hadisi ahad, kamun a zo magana akan hadisi mutawatir, kamun a zo akan magana hadisi ahad da mutawatir din, magana Profesa Ibrahim Makari ya fara yi akan cewa ba dukkanin fa hadisin an ce haza hadisin sahihun kuma yake nufin fa wannan maganar manzo Allah bace. A maganar ta daɗe, ta ɗan ɗauki kwana biyu, ba jiya ba ne, ba shekaran jiya ba ne. To mun ganta. To bayan an yi wannan maganar, shi ma Prof Sani Rijiyar Lemu da ya ji wannan maganar sai ya zo, tunda wannan hazal maqamu maqamuhum, wannan maqamin nasu ne.
Gaskiya.
Ba ma kokonto, ko jiya duk wanda zai duba ya gani a cikin maganganuna da na yi akan abin da ya shafi kadiyar, a title ma na rubuta cewa ba ma kokonton shi Prof Sani Rijiyar Lemu malamin hadisi ne. Na rubuta wannan, malamin hadisi ne. An fahimta ko? To babban matsalar da aka samu a lokacin da shi Professor Ibrahim Makari yayi wannan maganan, to shi Prof sai yake ganin, Prof Sani Rijiyar Lemu yake ganin akwai question mark a ciki. To da ya jefo question mark ɗin a ciki, gaskiya kuma shawara ne, yana da kyau hakan. Idan manyan malamai biyu suna tattaunawa akan abin da ya shafi ilimi, to mu ɗalibai ya kamata mu ɗan rinka saurarawa kamun mu ce mu za mu shigo tsakaninsu. Yana da kyau, saboda me? Za mu iya ƙaruwa da waɗansu abubuwa a cikin wannan tattaunawar nasu. Za mu ƙaru sosai, wallahi za mu ƙaru. Saboda in baka manta ba, kwanaki da shi Farfesa Ibrahim Makari ya magana akan saddin ramak ɗin nan ba, idan mace ta shiga cikin wani yanayi ta rasa yadda za ta yi wannan magana, kaga ai wannan wani karatu ne wanda da yawa mutane ba su san da shi ba ma sai lokacin da wannan matsalar ta faru. Wannan babban malamin ya ce kaza, wannan babban malamin ya ce kaza, haka har Aka zaƙulo cikin littattafan da aka ce in ka duba cikin Jawahirul Ikilil za ga an yi magana akan saddin ramak. In an ce arramaqu menene? Allahazatul akira min alhayati. To yaushe ne ma ake iya kaiwa ga wannan matakin? An fahimta ko? Saboda gaskiya ni ma ina ganin haka. In ka lura ai mun ɗan yi jinkiri gaskiya ko ni kamun in zo in yi magana. Abin da yasa dai magana saboda an samu waɗansu irin mu su suka gabace mu.